Nan gurin, wannan zone ɗin, saboda an samu touch guda biyu, one, two. To definitely a nan gurin akwai stop loss ɗin mutane. So ko kai ne idan ka zo shiga kasuwa, let's say a ce ka yi placing order a wannan zone ɗin, daga nan zuwa nan, daga nan saman nan zuwa nan, zaka ce zan yi trading a nan gurin, tun daga shi ya yi daidai da trend line ɗina kuma ya yi komai. So zan zo in saka ainihin stop loss ɗina a ƙasa. So mu ɗauka cewa ka yi entry, ka yi buying, ma'ana ka yi taking long position kenan. Sai ka zo ka shiga a nan, let's say a ce ka ma shiga a nan, ka ce take profit ɗinka zo nan gurin, stop loss ka ce some pips, misali ka sa some pips. So ana zuwa, definitely kaga stop loss ɗinka an dake shi, an dake stop loss ɗinka, kuma kasuwa ta taho ta yi hitting. So abin da zai baka guaranteeing cewa lalle lalle kasuwa ta gama trending ɗinta shine, abin da zai confirming ɗinka cewa lalle lalle kasuwa ta gama trending ɗinka, ta gama trending ɗinta, wannan trend line ɗin ya ƙare, shine ka samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Ga su nan: ka samu equal high, double bottom, equal low, ko ka samu wannan liquidity symbol ɗin. To yanzu insha Allahu zan tafi sai na ƙara bayani akai insha Allah. So let's say a ce zan yi amfani da replay bar misali. Let's say a ce muna nan gurin, muna nan gurin, gashi mu kaddara muna nan gurin, eh, muna nan gurin. So yanzu me ya rage? Kasuwa tana down, tunda gashi ga representation ɗin duk gaba ɗaya mun riga mun gani. Ko kuma bari na goge, in ya so sai na bayani. Don haka sai mu gani yanda abin yake tafiya. Dama wannan na gaya mana formula ce ta gano shi ainihin wannan ɗin. Gashi nan ina tafiya. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel tamu mai suna Mu Koyi Forex a TV channel. Idan wannan shine farkon zuwan ka, so ka danna subscribing. Idan kuma ainihin dama kai subscriber ne, to ka danna like da sharing, kai kuma ainihin sharing ga mutane. Domin idan kana buƙatar training ko shiga mentorship misali, gashi wannan number ta ce, ka yi ainihin yi bayani ko kuma ka tura min ta WhatsApp insha Allah. So kamar yadda na faɗa, yanzu shine za mu ci gaba da nemo da formular mu. Let's say a ce mun samu high da low, ga su nan, definitely mun riga mun samu su, mun samu high, mun samu low. So gashi sai muka ce high and low plus lower high da lower low is equals to downtrend. So ban rubuta downtrend ɗin daidai ba, saboda akan wannan yanzu sai ka ji ana ce min ai rubutun ma bai iya ba. So don haka yanzu bari in gyara, zo in rubuta abubuwan nan. Misali, to na zan cire shi, yanzu in sa downtrend, downtrend, gashi nan downtrend. So gashi nan na riga na gyara shi yanzu. To don haka yanzu bari in mayar da rubutun ja. Misali, rubutu ya koma ja, in yi bolding ɗinsa don ma kowa ya gani, so that mutum ba zai ce ai. Bari in mayar da shi 60, 50, okay, sorry, 50 is, bari in ba shi 30. Yes, 30 is okay. Gashi nan 30 is okay. So 30 is okay. So gashi nan mun riga mun samu wannan. So don haka yanzu za mu ci gaba da playing mu gani har abin da za mu nema. Mun samu high, mun samu low, to muna nema kasuwa ta yi ƙasa, sai muka danna, boom, mun samu lower high. A nan lower high muka samu. So sai mu tafi, za mu yi amfani da wannan a matsayin lower low? No. Why? Because in muka ja trend line ɗinmu ba zai mana connecting da abin da muke buƙata ba. So gashi nan, bari mu ja shi haka, sai mu ce mu ci gaba. Lower high again, still dai kasuwa ba ta yi wannan ba, sai mu yi adjusting shi nan. Shi nan muna tafiya, muna tafiya, mun samu lower high a nan, mun samu lower high, gashi nan. So don haka wannan lower high muka samu, mun samu lower high guda ɗaya. So definitely nan yayi validating ɗinmu, yayi validating wannan ɗinmu, lower high, lower high, gashi nan mun samu definitely, saboda an taɓa trend line ɗinmu. So gashi nan, so da muka samu lower high, so definitely wannan shine lower low ɗinmu.
Sai mu zo mu bashi, mu ce lower low, gashi nan. Za mu zo mu bashi, mu ce lower low. Sai mu zo mu bashi, mu ce me? Lower low. To don haka yanzu za mu kwafe shi, mu ce lower low shi nan, mu dawo mu ce wannan shine lower low ɗinmu. Lower low, za mu ce lower low, gashi nan. So lower low, mun samu lower low. So mun samu one, two, dama na gaya mana high and low, high and low, lower high, lower high, ko kuma in ce lower, yes, lower high, gashi nan zai bamu lower low. So wannan ba za mu yi amfani da shi ba. So amma wannan lower high ɗin shi ya creating wannan lower low ɗin. So definitely in kasuwa ta dawo za mu yi aiki da shi. So gashi nan mun samu touch one, gashi nan, wannan shine a nan muka fara. So don haka yanzu za mu ci gaba, sai mu gani. Yes, boom. So kaga nan an ɗauki liquidity, an ɗauki liquidity. Waɗanda suka sa stop loss a nan gurin, an ɗauki liquidity ɗinsu. So menene ya faru a nan gurin in kuka kula? Idan kuka kula, za ku ga mun samu double bottom. Double bottom muka samu a ƙasa, gashi nan double bottom. So kuma na gaya mana cewa double bottom ɗin nan yakan iya kasancewa liquidity ne ko me. So don haka yanzu za ka zo ka rubuta mashi XX kamar yadda na faɗa, ko kuma ka ce double bottom, ko kuma ka ce equal low. So gashi nan mun bashi a matsayin XX. To daga nan gurin na san an ɗebi liquidity na mutane. A nan gurin na san an ɗauki liquidity na mutane, an ɗauki liquidity na mutane, gashi nan. So don haka kasuwa ina expecting ta breaking trend line, mu ci gaba da sama. So don haka bari mu ci gaba mu gani. Kuma in na ga dama a nan gurin ni zan shiga, sai na yi order. Misali nan shine buy zone. Ka ƙaddara cewa tun daga nan kana selling, kana ta selling, kana ta selling, ka ƙara position a nan, kana selling, kana selling, kana selling, ka taho, sai kuma ainihin boom, sai ka taho ka ce za ka ƙara selling a nan. Kasuwa ta zo nan gurin, let's say a ce misali sai kasuwa ta taho haka, kasuwa sai ta taho haka. Yawwa, tana zuwa nan sai na ce zan yi selling a nan. Sorry, sorry, bari in gyara shi. Sai na ce zan yi selling a nan gurin. In na zo na yi selling a nan gurin, na ɗauki long position shi nan, short, na danna short, na danna, kuma ka ce saman nan gurin, saboda ka samu imbalance, wai gashi ka yi komai, ka yi menene, gashi nan kamar yadda mutane suke faɗa, gashi nan na samu inducement, na samu imbalance. Saboda abin da suke faɗa shine na wannan gurin suna kiran shi wai IDM inducement kenan. Sannan kana da menene? Fair value gap. Za a ce maka fair value gap ai idan ka gan shi a kasuwa, definitely kasuwa za ta zo ta yi filling ɗinsa. Eh, haka ne, gashi nan kasuwa ta zo za ta yi filling ɗinsa. So don haka stop loss ɗinka a saman wannan ɗinka. So wannan kuma zai iya kasancewa ko order block ko wasu abubuwa ko waye. So zoom, gashi nan, boom, mun riga mun samu komai. Sai ka ce wai kasuwa za ta ci gaba da ƙasa. So don haka yanzu ka ƙaddara ka shiga haka. So kuma ka manta, ka sani cewa fa wannan liquidity aka ɗauka, an yi clearing liquidity, sannan still nan ma an yi clearing liquidity. So don haka me ya rage? To nan gurin shi ma ya zama liquidity, ɗan uwa. Nan gurin ya zama liquidity nan gurin, saboda in ka kula ai flipping aka yi a nan gurin, flipping aka yi, an yi flipping market ɗin ne. In ka kula gashi nan flip zone ne, kuma an yi testing gurin sosai da sosai. Gashi nan 1, 2, 3, break, aka zo aka ɗebi liquidity, aka koma aka yi komai. So ana breaking nan gurin, kasuwa ta canja position. So don haka bari mu gani. A ƙa'ida yanzu duk wanda ya ɗauki buying, ya yi buying a nan, ya yi ya faɗi. Amma wanda, okay, duk wanda ya selling a nan ya faɗi. So mu a matsayin mu na trend line traders, ko kuma in ce mu da muke trading chart patterns ko wasu abubuwa ko waye, nan gurin shine position ɗinmu. So don haka yanzu wanda ya yi selling ya faɗi, ya zama liquidity. So mu za mu yi buying ne, za mu yi taking long position a nan za mu saka. Sai mu zo mu ce target ɗinmu, zo mu fara target misali 1 to 2 for example, daga inda aka yi breaking trend line ɗin. Sai mu zo mu sa target a nan, sai mu danna mu gani. Let's say a ce mun ɗauki order, in ka kula sai mu zo. So amma still ba a yi breaking abuna ba. So it's not secured har yanzu, saboda za ta iya yiwuwa a yi sweeping wannan liquidity ɗin, a koma a ɗauka. So don haka in dai na ce wannan kawai zan yi entry, to dole sai na sa stop loss ɗina yayi girma, yayi tsayi. Idan kuma zan jira confirmation entry, to zan jira a breaking wannan gurin da na sa wajen layin nan. To bari mu gani.
Yes, is break. Kun ga an yi breaking. So don haka stop loss ɗina zai kasance na ba zan tsawaita ba, zan yi amfani da wannan liquidity ɗin, wannan high ɗin, kafin kasuwa ta juyo. So amma daga nan sai na ci gaba da adding position, saboda an riga an ɗebo liquidity na mutane a nan in form of trend line liquidity. Na haka sai mu je mu tafi. Kun ga kasuwa ta yi reversing, ta dawo. So ta dawo, kasuwa ta dawo, definitely za ta dawo ta yi testing nan gurin ko ta ɗan shiga deeper. In ta shiga, sai ta ci gaba da sama insha Allah. To gashi nan kun gani. So wannan shine ainihin abin da yake faruwa. So amma ku sani cewa still nan gurin ma is protected. Wannan is protected saboda menene? Ba a yi closing ɗinsa ba, ba a yi closing ɗinsa ba. So ina tsammanin cewa tunda ina da ainihin akwai bullish, akwai volume a nan gurin, to ina tunanin kasuwa ta zo ta yi haka, misali ta yi haka, ta zo ta muna haka, ta yi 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 haka, ta ci gaba da tafiya kawai. So wannan shine tsammani na insha Allah. Idan kuma ba haka ba, daga nan ɗin za ta iya dawowa, ta zo ta ce za ta iya, misali ta ɗauko liquidity, za ta iya dawowa ta testing wannan ainihin support ɗin da ya koma resistance, ko kuma in ce resistance ɗin nan, resistance ɗin nan da ya koma support, ta ci gaba da tafiya. Amma ku tuna cewa wannan an ɗebi liquidity na mutane in form of trend line. So wannan shine bayanin a taƙaice da zan yi. Insha Allahu a gaba zan ɗauki double top da double bottom da raguwar abubuwa din na bayani akan su, ya ake gane su wajen ɗaukar liquidity. Wannan shine bayani akan na a trend line liquidity, kuma downtrend zan yi bayani insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.